من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Ka kunna. Ka kunna. Yawwa.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce fa ma kana jawabu qaumihi, amsar mutanen shi bata zamanto komi ba, illa an qalu, sai suka ce akhruju ala ludin, ku hunda mutanen Ludu masu imani, min qaryatikum, daga garin ku, innahum unasun, su wasu mutantani ne ta daharuna da suke neman wani tsarki, wai sun ce ba a taɓa ba maza sai mata, a kore su daga garin. Fa an je nahu, muka tsirar da shi, wa ahlahu, da iyalin shi, illa mar'atahu, sai matar shi kawai. Allah ya ce kaddarna ha, mun sanya ta min gabi daga cikin halakau.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ya ce an barna alaihim madaran, muka musu ruwa ruwa na dutse na wuta ta halakar da su. Ya ce fasa'a ya yi muni matsalar munzari na ruwan wanda aka musu galgadi ba su galgadi ba.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما تشركون.
Allah ya ce kul alhamdu, ce musu dukkan yabo matabbace ne lillahi ga Allah a bisa halakar kahuran mutanen baya, wa salamun da aminci ala ibadihi ga bayan Allah allazina istafa, wanda Allah ya zaɓe su. A Allahu khairun, wai Allah ne yayi komi, amma tushriku ko tsaye-tsayen da kuke su ne hiyu.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Allah ya ce aman kalaka samawati wal ard, shin wane ne ya halicci sama da ƙasa? Wa anzala minas sama'i ma'an, wane ne ya sabko ruwa daga sama? Allah ya ce fa ambatana, muka tsira, bihi da ruwan, hada'ika gararraki, za ta bi haja masu kyau. Ma kana lakum, ba za ku iya ba, an tumbitu shajaraha, da za ku tsira ganyen nata, dan ba za ku iya ba. Yace a ilahun, yanzu akwai wani gunki ne ma Allah tare da Allah wanda ya taimake shi aka yi ruwa aka hudda ciyawa? Allah ya ce babu, Allah ɗaya ne. Hum qaumun, su dai mutane ne, ya adalu ne dai suke shirka billahi da Allah wa gairihi da wani shi.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce aman ja'ala Laraba wai Allah ya ce aman ja'ala larara, wai wa ya sa muku ƙasa ƙararan matabbaci, la tamidu, batta motsi, bi ahliha da masu ita, waje ala ya sa kilalaha tsakankaninta anhara ƙoramu, waje ala lahara wasiya ya sa mata duwal watsi, ya ce waje ala baina albaharaini hajiza, wanda ya sa shamaki tsakankanin kogin ruwan daɗi da ruwan manda. Ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah wanda ya taimaka aka yi wannan? Allah ya ce balbar aka sarahun, mafi yawan su, la ya'lamuna, ba sa sanan tauhidin Allah, fa yushrikuna, saboda haka suke tsaye.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce amma yajibul murdarra, ke amsa addu'ar mabukaci in larura ta shahe shi ya biya buƙata, idza da ahu, in ya roki Allah, wa ya kashifu su a yayi muguntar ciwo ko kuma talauci, wa ya ja'alakum khulafa al-ard, ya sanya kuma mayan ƙasa, ga kahurai sun hallaka sai ku. Ya ce a ilahun ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah mai yin wannan? Allah ya ce kalilan kaɗan ne mata zakaru na abin da kuke galgaduwa.
أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون.
Allah ya ce a manya hadekun, wai wa ke shiryar da ku ila maqasidikum, ga abin da kuka nufata, fi zulmatil barri, a cikin duhun dawa a hudda hanya, wal bahari, da cikin kogi, da taurari cikin dare, da alamomin dutse da rana. Wa man yursilir riyaha, wa ke aiko iska wadda take kadawa a jilin hashi, bushiran bayna dai rahamati, ta ba da albashir gaban sabkan ruwa. A ilahumma Allah, wai da wani Allah ne tare da Allah? Eh, ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, amma shirku ga abin da suke tara bauta tare da shi.
أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce amma ya ba da ulkalka, wai wa ke fara halitta cikin ma'aihuwa daga maniyi, su mai iduhu, Ya mai da halittar bayan mutuwa. Idan ba ku san mai yin wannan ba, saboda tabbatar hujja alaiha akanta. To wa man yarzuqukum minas sama'i, wa ke arzuta ku daga sama da ruwa, wallar wa ke arzuta ku daga ƙasa da tsiro, a ilahun ma Allah, da wani Allah ne tare da Allah? La yafa'alu shay'an mimma zukira illa Allah, ban mai aikata komi da aka ambata sai Allah. Shi ko Allah wala ilaha ma hu, ba mu wannan Allah tare da shi. Allah ya ce kul, annabi ga yawa masu tsahi, hatu burhanakum, ko ba mu hujja ga bautar wani ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun zamanto masu gaskiya, annama i ilahan. Allah ya ce in kun san tare da ni akwai wani Allah, fa ala shay'an, da ya aikata wani abu, mimma zukira, daga abin da aka ambata, wasu aluhu an wakati kiyamus sa'a, sai suka ce annabi yaushe ne kiyama za ta tashi? Fa nuzula, sai aka sauko aya.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce kul, annabi ga yawa masu tambayar tashin kiyama yaushe ne, la ya'lamu man fi samawati wal ardi gaiba, wanda ke sama na mala'iku da mutane da aljannu ba su san ba gaibu, illa Allah, sai Allah kawai, wa ma shu'urun, ba san ba ayana yi ba a suna yaushe za a tada su.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Gulgul an batta yi a hudda ta mai da wannan kadai, kai baka san ba, eh?
Tashin kuma ita ce Hussein ka Waccan.
Zamna. Tashi ce waccan ce. Eh, yawa, to je ka.
بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون.
Allah ya ce bal daraka, bari ya risku ilmuhum, sanin su, fil akira, a cikin lahira, har tambaya suke wuyo shi kiyama za ta tashi. Allah ya ce bal barhum, su fi shakkin minha, suna cikin kokonto daga ita. Allah ya ce balhum, bari su, minha, daga ita, amun, makafi ne, makafta ta zuciya.
وقال الذين كفروا إذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wanda sun kafurta suka ce ayin na kunna tura, ai za kunna turaban, yanzu in mun zama to kasa, wa aba'una, da uwayenmu, ayin na la mukrajuna, yanzu mu abin hudawa ne daga kabari.
لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ya ce laqad idana, an mana alƙawalin, haza, wannan tashi, na hannu aba'una, mu da uwaye mai, min qabla, gabanin wannan, in haza, wannan magana ta tashi bayan mutuwa, illa asadirul awwalin, da sai ta tsunu ne na mutanen farko.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce kulga ya musu siru fil ardi, ku ce cikin ƙasa, fanzuru, ku diba, kaifa kana aqibatul mujrimina, kaka ne ƙarshen masu tsaurin kai, ƙarshen su halaka.
ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Allah ya ce wala tahzan, kalkai bakin ciki, alaihim, akan su, wala ta kokar ka zaman to firekin cikin kumci, mai mayan kurun, daga abin da suke kumta kullu.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna, kahurai suna cewa mata hadar wa'ada, alƙawalin kiyamar yaushe ne, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya.
قل عسى أن يكون رادفا لكم بعض الذي تستعجلون.
Allah ya ce kulga ya musu asa ya kusa ta an yakuna radifa, ya zamanto kusa, lakum, gare ku, ba alal lazi tasta'jilu, da shashin abin da kuke gaugawa.
وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Ya ce wa inna rabbaka, Ubangijinka, lazo faralin ma a cikin farala ne, alal nasu, ga mutane, da jinkirin ukuba ga kahurai, walakin aka tsara, amma bi yawan su, la shukuru, da ba sa gode wa Allah.
وإن ربك لا يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Ya ce wa inna rabbaka, Ubangijinka ma'aiki, la alamu, yana sanin mata kinnu suduruhum, abin da kiraje suke boyewa, wa ma yu'linu, da abin da suke bayyanawa a bakin su.
وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين.
Allah ya ce wa ma min ga'iba, ba wata mai fakuwa, fi sama'i wal ard, cikin sama ko ƙasa, aiki mai kyau ko maras kyau. Allah ya ce illa fi kitabin, sai suna cikin littafin Allah, mubinin, abun bayyanawa.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Ya ce in hadar qur'ana, lalle qur'ana ne, ya kusa karantawa yake, ala bani Isra'ila, ga ɗiyan annabi Yaqubu wanda suke zamanin mu, a kasarul lazi hum fihi, mafi yawan abin da su a ciki, ya talifuna, suke saɓani.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ce wa innahu, shi qur'ani, lahudan, shirye ne, wa rahmatun, jin kai ne, lil mu'minin, daga masu imani.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Ya ce inna rabbaka, Ubangijinka, ya qari bainahum, shike hukunci tsakankanin su, yawon kiyama, tare tashin kiyama, bi hukumihi, da adalcin shi, Wa huwa al-azizu, Allah ma abucin rinjaye ga al'armi al'amari, alimun masani bi hukumi da hukuncin shi.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Ya ce fa tawakkal, ka dogara, ala Allah, ga Allah, innaka, kai annabi, alal haqqi, kana bisa gaskiya, al-mubin, mabayaniya.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Ya ce innaka la tasmi'ul mauta, kai baka jiyar da matattu kira, su ne kahurai, wala tasmi'u summa du'a, baka jiyar da kurma kira, idza wallau, in sun juya, mudbiri da suna masu ba da baya.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya ce wa ma anta bi hadal umi, kai ba za ka shirya da makaho ba, an lalatihim, daga batan su, in tusmi, wanda zaka ji zai ji ya gane, illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda ya ba da gaskiya da alqur'anin, fahum muslimuna, sunu musulmi muku suna masu tsarki, bi tauhidillahi, da kadaita Allah.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Allah ya ce wa za wa qala qawla alaihim, in magana ta abu da gaskiya a kansu, an yi zalabihim fi jumlatil kuffar, za a sabko musu cikin jimillar kahurai. Allah ya ce a karajna lahum dabatan min al-ard, za mu hudda musu dabba daga ƙasa, tukallimuhum, ta musu zance, ita ce jassasa. Abinda za ta faɗi, annan nasa, lalle mutane kahurai, kanu sun zamanto bi ayatina, da ayoyin la yuqinuna, ba sa imani.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum, ranar da muke tarawa, min kulli ummatin, daga al'umma, faujan, jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, wanda suke karyata da ayoyin, fahum yuzauna, ga su ana taro su, su kuma a koro su.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Allah ya ce hatta idza ja'u, lokacin da suka zo, qala ta'ala lahum, Allah ya ce musu akazzabtum bi ayati, wai karyatawa kuka yi da ayoyina da annabawa suka faɗi, walam tuhidu biha ilman, ba ku kewaye da sanin ta ba, amma za ko menene kuntum ko zamanto ta'maluna, kuna aikata.
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah ya ce wa qala qawlu, wadata abku akan su, bima zalamu, da abin da suka zalunci kai na shirka. Allah ya ce fahum, su, la yantiquna, ba sa maganar komai, iz la hujjata lahum, ba su da wani dalilin da za su wadi.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce alam yaraw anna ja'alna laila, wai ya ce ba sa gani mu ne muka sanya dare, liyaskunu fihi, dan mutane su huta. Allah ya ce wannan har muka sa dare rana mubsira, a bar dubi dan a nemi abinci. Allah ya ce inna fi zalika laayatin, cikin wannan biyan akwai dalilai masu nuna girman kudura ta Allah, amma liqaumi yu'minu, daga mutanen da suke ba da gaskiya.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل آتوه داخرين.
Allah ya ce wa yawma yunfaku fi suri, ranar da ake busa cikin ƙaho, fafazi'a, za a yi hurguta, man fi samawati wa ma fil ardi, wanda ke sammai da kasai za su tsorata tsoro mai kai su ga halaka, sun hurgita an busu ƙaho, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya toge ba za su mutu ba, kamar Jibril da Mika'il da Israfil da mala'ikan mutuwa. Dan Abbas ya ce da shahidu, iz ahya'un hum inda rabbihim, dan su shahidu iza hum ahya'un an rabbihim yurzaquna, da ransu a gurin Allah ake ba su abinci. Wa kulluna tuhu, dukkan kowa zai gudo gurin Allah da kire na kaskantattu. Me kace?
قوله أخرجنا لهم دابة من الأرض.
Ya ce muka hudo musu daga cikin ƙasa wata dabba za ta wa mutane zance, ta ce mutane
تكلمهم أن كانوا بآياتنا لا يوقنون.
sun zamanto da ayoyinmu na Alƙur'ani ba su imani.
أي وهي الجساسة.
Ita ce naqatu Salihu.
ورد في الحديث أن طولها 60 ذراعا.
Ya zo cikin hadisi An ce tsawonta kamu 60.
في ذراع آدم عليه السلام.
Amma da tsawon kamun kakanku Annabi Adam.
لا يدركها طالب.
Mai neman ta bai ya tarda ta.
ولا يفوتها هارب.
Mai gudu ko bai ya tsere mata.
وروي أن لها أربع قوائم.
An ce ƙahon ta huɗu.
ولها زغب.
Tana da gashi irin na tsuntsu.
وريش.
Tana da gashi kuma irin na tsuntsu, babban gashi.
نعم، وجناحان.
Tana da huka-hukai.
وعن ابن جريج في وصفها.
An amsa ga ɗan Jureji yadda take.
رأس ثور.
Kanta na sa ne.
وعين خنزير.
Tana da idon alade.
وأذن فيل.
Tana da kunnen giwa.
وقرن إبل.
Tana da ƙahon ra'an ilin dai.
نعم.
Wa ƙarni ilin. Ai ibil raƙumi ne, shi ko bai ya ƙaho. Wa ƙarni ilin, da ƙahon kanki.
نعم، وعنق نمامة.
Eh, na'amatun. Yau da wuya irin na jimina.
وصدر أسد.
Da ƙirjin zaki.
ولون نمر.
Tana da launin damusa.
وخاصرة هرة.
Tana da mara irin ta musa.
Wa zambu kabashin.
Tana da wutsiya irin ta rago.
Wa khabu ba'irin.
Tana da tahin ƙafa irin na raƙumi.
Wa ma bainal mufasilaini 12 zira'an.
Ya ce daga wuyanta zuwa wutsiyar ta kamu 12.
Fi zira'i Adam alayhi.
Amma da kamun Annabi Adam.
Na'am, wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu.
An amso ga Abi Huraira, Allah ya yarda da shi.
Fiha kullu launin.
A cikinta tana da kowane launi.
Mabana qarnaiha.
Tsakankanin ƙafunanta biyu.
Farsahin lirakibi.
Farsaki guda ne ga mai tahiya.
Na'am, wa an Ali radiyallahu
An amso ga Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi.
Annaha takhruju ba'da salasata ayyamin.
Za ta huto, tana huta har kwana 3.
Wan nasu yanzuruna.
Mutane suna kallanta.
Wala yakhruju kullu yawmin illa sulusaha.
Kullum kishi ɗaya daga uku zai huto.
Na'am, wa an nabi sallallahu alaihi
An amso ga ma'aiki mai tsira da aminci.
Annahu su'ila min aina takhruju dabba.
Aka ce wai da sasa daga wani wuri za ta huto?
Faqala.
Sai ya ce
min a'zamil masajidi wa hurmat, na'am.
Inda Allahi, daga mafi girman masallaci wanda ya kowane alhurma a gurin Allah.
Yani al-masjidul haram.
Yana nihin masallacin Makka.
Wa ruwiya.
An yi ruwaya.
Annaha takhruju salasa kharajat.
Za ta huto sau uku.
Takhruju bi aqsal yaman.
Za ta huto can mafi nisan ƙasar Yamal.
Thumma tumakkina.
Summa takaminu, kuma sai ta ɓace.
Thumma takhruju bil badiyati.
Sai ta huto a can cikin ƙauyuka gurin makiyayan Larabawa.
Thumma takaminu dahran.
Kuma sai ta ɓace zamani mai tsawo.
Fa bainama an-nasu fi a'zamil masajidi.
Yayin da mutane suna cikin masallacin Ka'aba.
Wa akramiha.
Mafi karamcin daraja.
Na'am, fa ma yaquluhum illa khurujaha min bainar rukuni.
Babu abin da zai bai mutane tsoro sai hutar ta tsakankanin rukunin yamani.
Na'am, khizai dari.
Ya ce dabra da gida Na Bani Makazu.
Bani Makhzumi. An yamin al-kharij min al-masjid.
Ya ce a damar mai huta daga masallaci.
Wa ila takhruj min as-safa.
An ce za ta huta daga dutsen Safa.
Lama ruwiya.
Don abin da aka ruwaito.
Bainama Isa alaihi salam yadufu bil bait.
Lokacin da Annabi Isa yana dawafi a gurin ɗaki.
Ma'ahu al-muslimun.
Ga musulmi suna bin shi.
Idh tadtarribu al-ardu.
Sai a ji ƙasa ta motsa daga ƙasa.
Ay tataharraku taharrukul qandili.
Za ta motsa kamar ka girgiza hutular ƙwaira ta yayya.
Na'am, wa tanshaqu as-safa.
Sai dutsen Safa ya tsage.
Mimma yaliya mas'ai.
Daga gurin inda ake yin sa'ayi.
Fa takhruju dabatu min as-safa.
A lokacin nan da batu anaqatu Salihu za ta fito daga dutsen.
Wa ma'aha asa Musa.
Ta taho da sandar Musa.
Wa khatimu Sulaiman alayhi.
Da zobanya ta Annabi Sulaimanu.
Wa tadribu al-mu'mina fi masjidihi bil asa.
Za ta bugi mumini a gurin sujada da sanda.
Wa tankutu nuqtatan.
Sai ta mushi ɗigo.
Bayda'a.
Fara ƙaƙal.
Wa tafshu hatta yudi'u biha wajhu.
Sai ya watsu har ta haskake huskar shi.
Na'am, wa taktubu baina aynayhi.
Ta rubuta mishi a tsakanin idanuwa mu haza muminin, wannan mumini ne.
Wa tankutu al-kafira bil khatimi.
Ya ce tana yin kashe da kahuri a jikin hanci.
Wa tafshu nuqtatu hatta yasud biha wajhu.
Sai wannan bugon ya watsu biƙiƙirin hal huskar ta koma baka.
Wa taktubu baina aynayhi.
Ta rubuta mishi a tsakanin idanuwa haza kafiru.
Summa taqulu lahum.
Sai ta ce musu.
Anta ya fulanu min ahli al-jannah.
Kai kowa na ɗan aljanna ne.
Wa anta ya fulanu min ahli an-nar.
Kai kowa na ɗan wuta ne, wal iyazu billahi. Wala haula wala quwwata. Allah ya kare mu.
Allah ka mun.
To.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Allahu akbar. Allah ya ce watar jibala, kana ganin duwal watsi, ta hasibu ha jamida, tammata kake dutse a tsaye suke. Wahaya tamiru marar sahab. Ya ce su ko tahiya suke yadda kaga tahiyar girgije. Ya ce suna Allahi, yin Allah, Allah zai atakana wanda ya inganta halitta ta kulle shay'in komi. Innahu khabirun, Allah masani mai mata ba aluna da abin da kuke aikata. Ku bar
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Ya ce man ja'a bil hasana, wanda ya zo da kalmar la ilaha illallah, falahu khairun, iya da lada, minha, daga wannan. Wa hum min faza yawma izin, masu wannan kalma rannan, aminuna, amintatti ne daga kowane hurgici.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa man ja'a bil sayyi'a, wanda ya zo da muguntawa, ita ce shirka, kalma ta bautar wani ba Allah ba. Fa kubadu wujuhuhum, an kihu huskokin mushrikai, fin nar, cikin wuta. A ce hal tuji zauna, ana sakauta muku, illa ma kuntum ta'malun, sai abin da ku zamanto kuna aikatawa min shirki wal ma'asi.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yana ce inna ma umirtu, ni an hore ni an abu da rabba hazihi balda, in ga bautawa ubangijin garin Makka, Allah zai harrama wanda ya bai Makka alhurma. Allah ya ce walahu kullu shay, komi nashi ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin, an hore ni in zamanto daga cikin musulmi.
وأن أتلو القرآن.
Ya ce wa anatu alquran, kuma an ce in karanta alqur'ani.
فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه.
Ya ce fa man ihtada, wanda ya shirye, fa inna ma ya hatali li nafsihi, kan shi yawa shirye.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Ya ce wa maralla, wanda ya bace daga imani, ya kuskure daga hanyar gaskiya, fa qul inna ma ana, ce musu ni minal munzirin, ina daga cikin masu ba da tsoro da azaba.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Ya ce wa qul alhamdu, ce musu dukkan yabo ya tabbata lillahi, na Allah ne, sayarikum ayatihi, zai nuna muku ayoyin shi, fa ta'rifuna ha, kusan ayoyin Allah ne. Allah ya nuna musu aya ranar yaƙin Badar, an hannu kashe su da hannun mala'iku. Wa ma rabbuka bigafilin, Allah bai ya bari amma ya amuru daga abin da suke aikata.
سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce ɗasin mim, Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah ya ce tilka ayatul kitabi, wannan ayoyi na alqur'ani, almubini, mai bayyana wal gaskiya, min albatil, daga abin da ya saba mata. Allah ya ce natulu alayka minna ba'i Musa. Allah ya ce annabi, muna karanta maka daga labaran Musa da Fir'auna, bil haqqi, da gaskiya, liqaumin yu'minun, dan mutane su ba da gaskiya.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard, lalle fir'auna yayi girman kai cikin ƙasar Misra, waje ala ahla shi'an, ya sanya mutanen ƙasa jama'a jama'a, kowa ya nuna musu aikin da za a mishi. Yastur ifada ifatan, ya ramna wata jama'a, minhum, daga cikin su, su ne banu Isra'ila, yazbahu abna'ahum, yana yanka diyansu da aka aihuwa, wa yastahayi nisa'ahum, yana barin diyansu mata wanda aka aihuwa. Innahu kana, shi fir'auna ya zama to minal mufsidin, daga cikin masu banna, bil qatli, da kisa, wa gairihi, da wani shi.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce wa nuridu, muka muhnihi nake, annu minna, mai kyauta, allazina sturifu, ga wanda aka rabna nafilar da cikin ƙasar Misra, wa naj'alahum a'immatan, Musa su zama su ne shugabannin ƙasa, wa naj'alahum alwarisin, Allah ya ce Musa su ne magajewa mulkin Fir'auna da wani ƙasar.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa munakina lahum fil ardi, za mu nuna musu cikin ƙasar Misr da Sham, wa nuriya fir'auna, mu nuna wa fir'auna, wa hamana da galadiman shi, junu da huma, da rundunar su, minhum, daga su ma kanu abin da suka zamanto ya hazaru na suna tsoro.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allah ya ce wa auhaina, muka yi wahayi na ilhama, ila ummi Musa, ga uwar Annabi Musa, lokacin da ta aihe shi, ba wanda ya san ta aihe shi sai uwar shi, uwar shi Maryama. Allah ya ce muka ce uwar Musa an ri'ihi, ba shi nono, fa idza kifta alaihi, in kin ji tsoron kal wani abu ya same shi, fa alqihi fil mi, je shi cikin koraman Nil, wala takafi, kalki ji tsoron dirmiyar danki, wala ta hazani, kalke bakin cikin rabuwa da shi, inna radduhu ilayki, mu masu maido danki ne gare ki, waja'iluhu, masu sanya shi ne, minal mursalin, daga ma'aika.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Me kace?
نعم، وحاصله
Mabayyanin zancen.
أن أم موسى لما تقاربت ولادتها
Da wannan. Da wannan ya ce uwar Musa lokacin da aihuwarta ta zo kusa,
وكانت قابلة من القوابل
ta zamanto wata gozoma daga cikin gozomomi
التي وكلهن فرعون
wanda Fir'auna wakilta san an aihi namiji cikin banu Isra'ila a kashe.
مصافية لأم موسى
Tana gorance da uwar Musa,
ومصاحبة لها.
tana abuta da ita.
فلما ضربها الطلق
Lokacin da naƙuda ta taɓa ta,
أرسلت إليها
sai ta aika mata.
فقالت قد نزل بي ما نزل.
Ta ce abin da yake samun masu ciki ya sama.
فليسعفني حبك إياي.
Soyayyar da muke da ke yau inganta.
فعالجتها.
Ta mata magani.
فلما أن وقع موسى بالأرض
Lokacin da Musa ya faɗo ƙasa, sai ga haske ya huto goshin Musa.
حالها نور بين عيني موسى، فارتعش كل مفصل فيها.
Dukkan gabar mai gozamcin sai ta yi rawa ta riƙa karkarwa.
نعم، ودخل حب موسى قلبها.
Sai soyayyar Musa ta shiga zuciyarta.
ثم قالت القابلة لها:
Sai wannan gozoma ta ce wa uwar Musa, ke wannan,
يا هذه، ما جئت إليك حين دعوتني، جئت، نعم، ما جئت إليك حين دعوتني
ma ji itu. Ya ce ban zo ba gurinki lokacin ta ce da lokacin da kika kirayan,
إلا ومرادي قتل مولودك،
abin da nake nihi in kin aihi ɗa in kashe.
ولكن وجدت لابنك هذا حبا
Yadda ce amma na samu ɗan naki akwai soyayya tsakaninmu.
ما وجدت حب شيء مثله.
Ta ce ban taɓa ba samun soyayyar wani abu kamar soyayyar ɗanki.
نعم، فحفظي ابنك.
Ya ce kiyaye ɗanki.
فلما خرجت القابلة من عندها،
Ai shi ne Allah ya cewa Musa wa alƙaitu alaika muhabbatan minni. Na jewa maka soyayya daga wajena lito habba dan a soka.
نعم، فلما خرجت القابلة من عندها
Lokacin da wannan gozo mata huta daga gurin uwar Musa,
أبصرها بعض العيون
shashen masu rahoto sai suka ganta,
فجاءوا على بابها ليدخلوا على أم موسى.
suka zo ƙofarta don su shiga gurin Musa.
فقالت أخته: يا أما،
Sai Maryama ta ce, uwata,
هذا حرس الباب.
ga masu tsaro nan a ƙofa.
نعم، فلفت موسى بخرقة
Sai ta naɗe Musa da wani tsumma,
وألقته في التنور
sai ta sa shi cikin tanderu inda ake gasa burodi, alhali ga wuta ta kama.
وهو مسجور، وداش عقلها فلم تعقل ما تصنع.
Hankalinta ya ruɗe ba ta san ba mayi take yi.
قال: فدخلوا فإذا التنور مسجور.
Sai ya ce, da suka zo ga tanderu inda ake gashin burodi da gurasa da wuta,
نعم، ورأوا أم موسى ولم يتغير لونها
suka ga uwar Musa kamar ta bata jirkita ba irin ta masu naƙuda,
ولم يظهر لها اللبن.
na nonanta kuma bai huto ba.
فقالوا: ما أدخل عليك القابلة؟
Sai suka ce, yanzu wata gozoma bata shigo ba?
فقالت: هي مصافية لي.
Ta ce, ai gora ta ce,
نعم، فدخلت علي زائرة فخرجوا من عندها.
ta zo guri na ziyara. Suka fita suka bar uwar Musa.
نعم، فرجع لها أقلها.
Sai hankalinta ya komo.
فقالت لأخت موسى: فأي الصبي؟
Sai ta ce a ‘yar uwar Musa, ina ɗan?
فقالت: لا أدري.
Sai ta ce, ban sani ba nema.
فسمعت بكاء الصبي من التنور
Sai ta ji kukan ɗan nata daga cikin huru, sai ta tafi gurin shi.
فانطلقت إليه، وقد جعل الله عليه النار بردا وسلاما
Allah sai ya mai da wutar sanyi da aminci.
فحتملته.
Ta ɗauko ɗan.
ثم إن موسى لما رأت إلحاح فرعون في طلب الولدان،
Lokacin da Musa ya ga an sannan lokacin da uwar Musa
ثم إن أم موسى لما رأت إلحاح فرعون
da ta ga Nana cewar Fir'auna a cikin neman yara, sai ta ji tsoron kaɗanta ya hallaka.
في طلب الولدان خافت على ابنها. نعم، وقذف الله نفسها أن تتخذ تابوتا
Sai Allah ya jefa mata tunani a ranta a ƙera mata sanduki na katako,
ثم تقذف التابوت في النيل.
sai ta ɗora ɗan kuma da shinhuɗa ta jefa a cikin ruwa.
نعم، فانطلقت إلى رجل نجار من قوم فرعون
Sai ta je gurin wani mutum zai daga cikin mutanen Fir'auna,
فاشترت منه تابوتا صغيرا.
ta sayo sanduki ɗan ƙarami.
فقال النجار:
Sai Najjaru zan ya ce,
ما تصنعين بهذا التابوت؟
me za ki yi da wannan ɗan sandukin?
فقالت: لي ابن أحبه في التابوت،
Ta ce, so nike yi.
لي ابن أحبه في التابوت،
Ta ce, ina da ɗa zan ɓoye shi a cikin sanduki.
وكرهت الكذب ولم تقل أخشى عليه كيد فرعون.
Ta ji kar ta yi ƙarya, ba ta ce ba ina tsoron kar Fir'auna ya mishi wani abu.
فلما اشترت التابوت
Lokacin da ta sayi sandukin, ta ɗauka, ta tahi da shi.
وحملته وانطلقت به، نعم، انطلق النجار إلى الزباحين
Shi kwamani zai sai ya tahi gurin masu yanka mutane
ليخبرهم بأمر أم موسى.
don ya ba su labarin abin da za ta yi.
فلما هم بالكلام
Lokacin da ya je ya faɗi,
أمسك الله لسانه فلم يدق الكلام، وجعل بيدي
Allah sai ya riƙe harshen, bai samu ba magana. Yana nuni da hannu,
فلم يدر الأمناء ما يقول،
ma'aikata ba su san ba me yake nihi.
فأعياهم أمره.
Ya ba su wahala.
قال كبيرهم: اضربوه.
Sai babban ya ce, kai ko buge zai tahiya ba.
فضربوه وأخرجوه.
Aka buge shi aka huddo shi.
فلما انتهى النجار إلى موضعه
Lokacin da manizan ya komo gurin aiki,
رد الله عليه لسانه فتكلم.
sai ya ji harshen shi raɗau iya zance.
فانطلق أيضا يريد الأمناء فأتاهم ليخبرهم.
Sai ya koma wurinsu, ya zo ya ga ba su labari.
نعم، فأخذ لسانه وبصره
Allah sai ya riƙe harshen ya ƙara rihe idan.
فلم يدق الكلام ولم يرسل شيئا.
Bai samu ba magana, bai zo ba da komi.
نعم، فضربوه وأخرجوه.
Suka masa bugu suka ƙara huddo shi.
نعم، فبقي خيرانا.
Ya tsaya ya ruɗe.
فجعل لله عليه إن رد لسانه وبصره.
Sai ya alƙawali ga Allah in ya maido mishi bakin shi da idon shi.
ألا يدل عليه.
Bai ya ƙara hudin inda Musa yake.
وأن يكون معه ويحفظه حيث ما كانوا.
Zai zamanto tare da Musa ya kiyaye Musa duk inda Musa.
وعرف الله منه الصدق.
Allah ya san da gaske yake.
فرد عليه لسانه.
Sai ya maido mishi harshen shi da idon shi.
نعم، فخر ساجدا لله.
Ya waɗe ya sujada ya gode Allah.
وقال يا ربي.
Ya ce Allah.
دلني على هذا العبد الصالح.
Wannan bawan managarci nuna min inda yake.
نعم، فدله عليه.
Aka nuna masa shi.
فآمن به
Sai ya ba da gaskiya da shi ya gaskata shi.
الحمد لله.
An ce duk mutanen kibda mutum uku kaɗai suka yi imani. Duk wannan sandar ta Musa da wurin hannu wannan ɗayan ne. An ce kuma da wata mace wadda take wa 'yan gidan Fir'auna kitso, ita ma ta yi imani. Sai kuma Maryama matar Fir'auna, su kaɗai suka yarda. Duk wa'azin da Musa ya da wannan mu'ujizar da yake nuna ba wanda ya yarda. Sai 'yan uwan shi Banu Isra'ila kawai ake shiga ana wuta ana addini. Mutum uku rak a kibda suka yi imani. Kai, ka Larabawa ba ƙaramin taurin kai ba gare su. Allah ya shirye da. Me kace?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allah ya ce faltaka dahu sai suka tsinto shi ta sandukin sabi hatan lai wayewar garin daren da uwar ta saka su kuma mutanen Fir'auna sai suka tsinto shi da sahe, su ne ali Fir'aun. Allah ya ce li yakuna lahum, dan ya zama musu aduwan maƙiyi wa hazana, ya zame musu wahala da bakin ciki. Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wajunu da hum adarin da su kanu kaɗi na sun zamanto masu kuskure.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ya ce wa qalat imra'atu fir'auna, matar Fir'auna sai ta faɗi wa qad waqa'a ma a awanihi bi qatlihi, sun dace da shi da mataimakan shi Fir'auna dan da aka tsinto a kashe shi a huta. Ta ce a qurrata ainin li wa laka, wannan dan ai farin cikin idona ne da kai, la taqatalu, kar ku kashe shi, ban mu da namiji, a sa an yanfa ana ya kusata ya amfane mu auna ta kizahu waladan ko mu riƙe shi da fa da uwa. Sai suka ma maganar sarauniya matar Fir'auna wa hum la shu'uruna, ba su san ba bi akibata amrihim, ƙarshen al'amarin su ma ahu tare da Musa. Almajiri ya ce ta zamanto matar Fir'auna, ita ce Asiya ɗan Hazilu, yal Hazilu, ta zamanto daga cikin zababbun mata. An ce tana daga cikin zuriya ta Layyanu ɗan Walidu, wanda ya zamanto tun lokacin Annabi Yusufu. An ce tana daga cikin ɗiyan annabawa daga cikin Banu Isra'ila, daga ‘yan uwan Annabi Musa. An ce ta zamanto ‘yar uwar uwar shi ce, ‘yar uwar baban shi. Sai ta ce wa Fir'auna, tana tsaye a kusan shi, ta ce wannan ɗan ayyahi ɗan shekara guda, kai kwaɗiyan bana kake yankawa, yaya za ka yanka yaro ga shi har ya kusa isa yaye? Bar shi ma ya zama gurina. An ce ta ce musu ya zo daga wata ƙasa ne, ruwa ya ɗauko shi, ba ɗiyan Banu Isra'ila ba ne. To kaji mai imanin ɗaya ɗaya ce wannan. Qala tumra ta Fir'auna qurratu ayni li wa laka la taqtulu asa an yanfa ana auna takizahu ka walada hum la shu'ur wa asbaha fu'adu ummu Musa.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ya ce wa asbaha ya waye gare fu'adu ummi Musa, zuciyar uwar Musa, lama alimat, lokacin da ta sani birtiqadi an sun to dan, sai zuciyar ta zamanto farigan kakkaɓaɓɓa mai masu wahu batta tana komi sai ɗan. Ta ce in ka ta kusa la tabdi bihi, ta bayyana ta ce ɗana ne, laula ba dan ba an raba ɗana mun yi ɗar mai alaƙar bai haga zuciyarta da baikon haƙuri Li takuna, dan ta zamanto minal mu'minina, daga cikin masu gaskata alƙawalin Allah da ya ce inna radduhu ilayki.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa qala, sai ta faɗi li ukutihi, ga ƴar uwarta Annabi Musa, ita ce Maryam. Ya ce ta ce kusihi, bi bayan ɗan nan ki gani kaka za a yi. Fa basarat bihi, Maryama sai ta ga Musa an junubin, daga wuri nesa, iktilasan sace, wahum la yash'uruna, mutanen Fir'auna ba su san ba ita ƴar uwar shi ce, shi take kallo.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi, amma hana mashi karɓar nonon kowace mace min kabla, gabanin maido shi gurin uwar shi. An kawo mata masu ba da nono, kowace ya ki kamawa. Faqalat, sai yar uwar shi Maryam ta ce hal adullukum ala ahli baitin, ko in nuna muku yan wasu gida masu tausayi, ya kafuluna hulakum, su riƙe muku shi da baikon nono, wa hum lahu nasihun, su gare shi masu nasiha ne.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ta ce fa Allah ya ce farar da dahu, da haka muka maido Musa ila ummihi, gurin uwarshi, an cika mata alkawali, kai ta karra ainuha, dan idan ta ya sanye ya bi liqa'i, da haɗuwa da shi, wala ta hazana, kar ta yi bakin ciki, hina izin, a lokacin nan, wali ta alama, dan ta sani, anna wa'adallahi, alƙawalin Allah da ya ce inna raduhu ilayki haqqun, gaskiya ne, walakin aka sarahum, amma mafi yawan mutane la alamu, da ba sa sanin alƙawalin Allah mai cika ne.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To me kace?
Malam, ƙarin haske ne muke so.
Eh, bisa mene?
Ko Annabi Musa wahayi ne aka mata?
Wahayul ilhamu ba? Kwarai kwa. Wahayul ilhamu ko au manama. Kwarai kwa. Wahayi aka mata na ilhama. Allah ya ce wala ma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa ya kai matuƙar ƙarfi shekara 30 zuwa da uku, wastawa, ya daidaita ya zama namiji shekara 40 daidai. Allah ya ce atainahu hukuma, sai muka bashi sanin hukunci wa ilma, da sanin fiqihu cikin addini tun kan aiko shi annabi. Allah ya ce wa kazalika, haka nan najizi muke sakata da musinin masu kyautata ali anfusihim, ga kansu.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
A lokacin nan wadda kala Annabi Musa sai ya shiga almadina, birnin Madina, a Madina ɗin nan ta Fir'auna wadda ake mata birnin Munufi, ƙauyen Misra ne. Alahini gabla, lokacin da kana min ahliha, daga yan garin, lokacin barcin rana. Fa waje da fi hara julaini, sai ya samu cikin garin maza biyu katatilani suna yaƙi da juna. Haza, wannan ɗayan, min shi'atihi, yana daga cikin dangin Musa, Isra'ili ne. Wa haza, wannan ɗayan kuma min aduwi, yana daga cikin maƙiyansa ƙibɗi, yana izgili da Isra'ili, ya ɗora mishi waskare akwai gurin madahul abincin Fir'auna. Fasta gasa lazimin shi'atihi, wannan ɗan uwan Musa ya nemi ceto a wajen Musa alal lazimin aduwi, bisa wanda yake maki. Fa qala lahu Musa, sai Musa ya ce khalla sabilahu, bar shi, kalka ɗora masa iccen wannan. Fa qila innahu qala li Musa, an ce dogarin na Fir'auna sai ya ce Musa laqad hamamtu an ahmilahu alayka, ya ce da niyya ma ne kai zaka ɗauka. Da Musa ya ji wannan sai ya hushi, fa ka zahu, sai ya dambace shi, shi Musa din, faqara alaihi, sai ya kashe shi. Kala, sai Musa ya ce haza, wannan kashe mutum din, min amali shaytan, aiki ne na Iblis almuhiji garbi mai motsa mun hushi, innahu aduwwun, shi shaytani miƙiyin dan adam ne, murillin mai battawa, mubinin mabayinin baddawa.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Kala nadiman, Annabi Musa ya faɗi yana nadama, ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, bi qatalihi, na kashe mutum. Ya ce fa gafirli, Allah gafarta mun, fa gafara la, sai Allah ya gafarta masa, innahu huwal ghafur, Allah mai gafara, arrahimu mai jin kai.
قال رب إني بما أنعمت علي فلا نكون ظهيرا للمجرمين.
Kala rabbi, ya ce Allah bima an amta alayya, da abin da kamar ni'ima, alayya, a gare ni, da yin gafara, a asimni, kiyaye ni a gaba.
Falan akuna zahiran, kal an zamanto mataimaki lil mujrimi daga masu tsaurin kai masu kashe mutane.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين.
Hallau. A lokacin nan fa asbaha, sai Musa ya waye gari fil Madina cikin birnin khaifan mai tsoro, ya tarakabu yana sauraron abin da zai same shi daga wajen wanda aka kashe dan uwansu. Fa idan lazistan sarahu bil amsi, sai ga wanda Musa ya taimaka mashi aka yi faɗa jiya, kuma yastasirku yana kururuwa, yastagisu bihi yana neman ceto da Musa ala qibdiyin akara ga wani baki din na daban. Qala la Musa, sai Musa ya ce mishi innaka lagawiyyun mubin, kai dai mai ɓadda mutane ne mabayyanin ɓaddawa, lima fa'altahu amsi, ga abin da kai jiya, ga abin da aka yi, wal yawm kuma gashi yau. Falamma an arada an yabi dasha bil ladzi huwa aduwwun lahuma, lokacin da Musa yayi nihi ya bigi miƙiyinsu, zai bige mutumin na Fir'auna. Qala mustagisu zanna, wanda ya nemi a taimaka mishi sai ya zato annahu ya bidi shi bihi, shi Musa zai dambata shi ko Musa ƙarhi garas. Yace ya Musa, kai Musa, a turidu nihi ne kake an taka tula ni ka kashe ni nima kama katalta na masan bil lamsi, yadda ka kashe mutum jiya ba a san ba kowa ya kashe. In turidu, abin da kake nihi, illa an takuna jabaran fil ard, sai dai ka zamanto mai tsaurin kai cikin ƙasa, wa ma turidu baka nihi an takuna min al muslimin, ka zamanto daga cikin masu gyarawa. Ya tona asiri.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعي قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
A lokacin da biki wani wannan sai ya je gaya wa Fir'auna da masu yanka mutane, aka ce a kaho a kashe Musa. Aka riƙa kama hanya a wannan taryo nan, wasu na taryewa na ana neman inda za a samu Musa. Waja a rajulun, sai wani mutum mai imani daga cikin mutanen Fir'auna. Kun gane ko? Mina ƙasar Madina ga mafi nisan birni ya sa'a yana tahiya da gaugawa, sai ya biyo wata hanya ta lungu wadda ta hita su gaugawa. Kala sai ce ya Musa, kai Musa, innal mala'a, kaga mutanen garin nan na Fir'auna, ya tamiru na bika, sun ce a kashe ka, fa liyaqtuluka, sun yi shawara a kashe ka, fa karujni laka, ya ce ka huta ni gare ka, minan nasi ni ina daga cikin masu nasiha.
فخرج منها خائفا يترقب قال ربي نجني من القوم الظالمين.
A lokacin nan fa karaja minha, Musa ya huta daga birnin nasu khaifan mai tsoro, ya tarakabu yana jiran tarda wani mai nema ko kuma ceto daga Allah. Kala ya ce rabbi Allah na jini ka tsirar da ni min alqawmi zalimin, daga mutane a zalimai.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء سبيل.
Allah ya ce wala mata wajaha tilqa a Madayana, lokacin da ya nufaci wajen birnin Madayana garin Annabi Shu'aibu, ya bar gari zai gudu. Kala sai ya ce asara biya an yi hadini, ya kusata Ubangiji da ya ka shirya da ni sawa a sabili, daidai dan hanya, dan shi bai san ba hanyar garin, kawai ya nufa.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون.
A lokacin nan fa arsalallahu lahu malakan, Allah ya aiko wa Musa wani mala'ika bi yadda anza a hannun shi da kwagiri, fandalaka bihi ilaiha, ya tahi da shi ya kai shi can. Wala ma warada ma a Madayana, lokacin da Annabi Musa ya zo gurin shan ruwa na mutanen birnin Madayana, waje da alaihi ummatan, sai ya samu wata jama'a a gurin riyoji, minan nasu daga mutane, yasta su suna bar ruwan dabobinsu.
ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah ya ce waje da min dunihim, ya samu kan ya zo gurin wannan masu ban ruwa, imra'ataini, wasu mata biyu, ta zudana suna korewa ta make kar su sha ruwan mutane. Kala Musa lahuma, sai Musa ya ce musu ma kaɗabu kuma menene lamarin ku wanda bakwa ban ruwa? Kala ta sai suka ce la nasqi hatta su darar ri'a, suka ce mu ban ma ban ruwa sai makiyayi sun kai, ban ma garuwa da maza. Wa abuna shekun kabirun, uban mu tsoho ne babba, la ya kadaru an ya suke bai iya ban ruwa, saboda haka muka zo.
فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
A lokacin nan fasa ƙalahuma, sai musu ban ruwa daga wata rijiya ta daban a kusa da gurin, a kanta akwai wani babban dutse, ban mai iya ɗauke shi sai mutum 10. Sai Musa ya ɗauke dutsen sai ya ba su ban ruwa. Sama ta wala ila zilli, sai ya koma gurin inuwa lisamra iccen tawatsa, min shidda ta harin shamsu, dan tsananin zahir rana, wa huwa ja'i'un ga yunwa iyaje. Faƙala sai ya ce rabbi Allah inni ni lima anzalta ilayya min khairin, ga abin da ka sabko gare ni daga abinci, fakirin mabukaci ne. A lokacin nan yan matan faraja ta sai suka koma gurin Annabi Shu'aibu a zamani mafi karamci daga yadda suke komawa. A lokacin nan sai ya tambaye su menene yasa kuka zo da wuri?
Faqala li ihdahuma idda'ihi, suka ce wani ya mana ban ruwa, ya ce musu ki kirawo mun shi. Fa ja'at ihdahuma, sai ɗaya su ta zo, tamshi alastihiya, tana tahiya tana jin kumiya, ta ɗama ɗaura hannun rigarta a huskarta. Ƙala ta ce inna abi yad'uka, babana yana kiran ka, liyaji ya saka ajara masu kaita lana, ya saka wata ma ladal abin da kama da ban ruwa. Wa qassa alaihi alqasasa, ya karanta mishi. Falan ma qassa alaihi alqasasa, lokacin da ya zo ya karanta wa Annabi Shu'aibu kissar da ta zo daga can, ya kashe mutum ya gudu. Qala la takaf, ya ce mishi kalka ji tsoro, min najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutanen azalimai, mutanen Fir'auna. A duba kissar wannan, ko ba ku ganta ba? Can baya cikin sawi ga wuri ku riƙa ga kat. To je kamala kansu gani.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Cikin nassin kuma. Me kace?
Na'am, fa ajabaha munkaran fi nafsihi.
Ya amsa mata zai je, amma ran shi bai so ya karɓi lada.
Akhadha al-ujrati.
Bai so ya karɓi lada.
Ka'annaha qasadat al-mukafa'ati.
Kamar ta saka mashi aikin da yake kenan.
In kana Musa mimman yuridu.
An Musa yana so a biya shi.
Famashat bayna yadayhi.
Ta shiga gaban shi.
Faja'alat ar-rihu tadribu thawbaha.
Iska ta riƙa bugon tuwarta.
Fatakshifu saqaiha.
Sai ya ga kwabrinta a waje.
Faqala laha.
Sai ya ce mata,
Imshi khalfi wa dallini ala tariqi.
Komo daga baya ki riƙa nuna min hanya.
Fa'alat ila an ja'a
Suna haka har suka zo gurin babanta, shine Shu'aibu alaihi salam.
Wa indahu asha'u.
Ga abinci an kawo.
Faqala lahu ijlis fataish.
Fata asha, sai ya ce zauna ka ci abinci.
Qala akhafu an yakuna iwadan mimma saqaitu laha.
Ya tilahuma, ya ce tsoro nake kada in ci ya zama ladar ruwan da na yi.
Wa inna ahlu baitin la nadlubu ala amalin khairin iwadan.
Ya ce muku 'yan gidanmu ban ma neman a biya mu in mun yi aikin alheri.
Qala la.
Ya ce a'a.
Adati wa adatu aba'i.
Ni ma al'ada ta da uwaye na.
Naqri daifa.
An man gaba ko abinci muke bashi.
Wa nud'imu da'a.
Muna ciyatarwa amma babbakin.
Fa akala.
Musa ya ce.
Wa akhbarahu bi hali.
Ya bashi labari mutum ya kashe a Misra aka koro shi ya gudo na.
Alhamdulillah.
Don fala ma ja ahu, lokacin da ya so kasa alaihir kasasa, ya karanta mashi labarin. Kala sai ya ce la takab, kalka ji tsoro, na jauta ka tsore mana kawai zalimi daga mutane a zalimai, su ne mutanen Fir'auna, dan bayya mulkin Madayyana, Misra ce tashi. Jika.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
A lokacin nan qalat ihdahuma, sai ɗaya su ta ce wahiyar mursalatul kubra, ita ce wadda aka aika ta kirayo Musa babbar auyi sugura ko karman. Ta ce ya abatis tajir, babanmu ɗaukaci ɗan aiki ya riƙa ban ruwan dabobi, inna karima nustajarta, ta ce hiyayyen wanda ka ɗauka aiki alƙawiyi mai ƙarhi, al'amina amintacce. Ta ce mai ƙarhi ta ga ya ɗauke dutse, amintacce kuma ya ce ta koma baya. Ƙala sai ya ce inni uridu, Shu'aib ya ce ni nihi nike an anki haka ihdabna ta ya hataini, an armaza maka ɗayan iyana guda biyu wannan, ala an tajira ni bisa ka mini a kwadago samaniya hijajin shekara 8 in kana son babban. Fa in tamamta asharan, in ka cika 10 karama kake so, fa min indik al'amari a wurinka. Wa ma uridu banna nihi an ashuka alaika, an tsananta ma an ce sai kai 10 dan ka daɗe. Sata ji duniya zaka saman insha Allah, in Allah ya so, mina salihin daga managarta, alwafi na bil ahd, masu cika alƙawari.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قريت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
A lokacin nan kala sai Musa ya ce zalika, wannan abin da ka faɗi, bai ni wa bayani, tsakanina da kai ne. Ayyamal ajalaini, kowanne daga cikin ajalin biyu, 8 ko 10, karaitu na ƙare ka biya ni. Ya ce fala udwana alai, ya ce babu zalunci a garan ko an ƙara ko an rage. Wallahu alama na ƙulu, Allah bisa abin da muke faɗi ni da kai wakilin masu wakilci ne.
فلما قري موسى
Amma za ku ga mushkila ko? Shi Musa ya ce bai yin aikin alheri a biya shi. Shi ko ya ce bayya baiwa bai ba da shi abinci sadaka yake ba da. To kuma ga Musa an yi maganar kwadago, kuma za a bashi kuma ya karɓa. To wancan shi yayi ba sa shi ba aka yi, kalkuce magana ta warware, yayi dan Allah kawai. Wannan ko magana ce ta kwadago, yayi a biya ka aiki na ko na farko kwa shi yayi dan Allah, ba kuɗi ba yake so. Kuma ba sa shi ba aka yi, kuma ba jinga ba aka yi. Dan kalko ka kamar da tanakuri a ciki, duk magana daidai take ta yi.
Kuma an ce in yana so, kuma an ce in yana so.
Yau in yana so. Eh, to ka gani. Me kace?
Na'am, wa fil hadisi.
Ya zo cikin hadisi.
شعيب النبي عليه السلام.
Annabi Shu'aibu yayi kuka
من حب الله حتى عمي.
da soyayyan Allah sai da ya makabci.
نعم، فرد الله عليه بصره.
Allah ya ce na maida ma idanka.
وأوحى الله إليه.
Allah sai ya aiko mishi.
يا شعيب.
Kai Shu'aibu.
ما هذا البكاء؟
Kuka mene ne kake?
أشوقا إلى الجنة؟
Wai bege ne kake ga aljanna?
أم خوفا من النار؟
Ya ce ko tsoro ne kake daga wuta?
نعم، فقال إلهي.
Ya ce Ubangiji na.
وسيدي.
Shugabana.
أنت تعلم أني ما أبكي شوقا إلى جنتك.
Ya ce ka san ni ban da kuka don aljanna.
ولا خوفا من النار.
Kuma ban da kuka don tsoron wuta.
ولكني اعتقدت حبك بقلبي.
Ya ce abin da na ƙudurta a raina soyayyarka a zuciya Allah.
فإذا نظرت إليك.
In na kalle ka Allah.
فما أبالي ما الذي تصنع بي.
Ban kula ba komi ma idani, in dai na ganka mun ido huɗu ko ka je wa wuta ko aljanna duk guda. Na ga masoyi kawai. Eh mana.
فأوحى الله إليه.
Sai Allah ya aiko mishi.
يا شعيب.
Kai Shu'aibu.
إن يكن ذلك حقا.
An haka gaskiya ne.
فهنيئا لك.
Markarka.
لقائي يا شعيب.
Da haɗuwarka da ni Shu'aibu.
لذلك أخدمك موسى بن عمران كليمي.
Saboda wannan ƙoƙarin naka na sa Musa ɗan Imrana ya maka aiki.
نعم.
Ɗan ƙwadagon gidanka ba annabi guda. Saboda ladabi gare ka. Amin.
إلم.
Ka sani.
أن فرار موسى من فرعون إلى شعيب.
Ya ce gudun da Musa ya yi daga Fir'auna zuwa gurin Shu'aibu.
أشار إلى أنه ينبغي لطالب الحق.
Ya ce kenan mun samu nuni ya kamata ga mai neman gaskiya.
أن يسافر من مقام النفس الأمارة.
Ya ƙauratar da bulaguro daga gurin rai wadda take mai horo da mugunta.
إلى عالم القلب.
Ya zuwa masanin zuci.
ويفر من سوء قرين كفرعون.
Ya ce ya gudu daga mummunan aboki kamar Fir'auna.
إلى خير قرين كشعيب.
Ya zuwa aboki mai kirki kamar Shu'aibu.
ويخدم المرشد بالصدق.
Ya hidima ga wanda aka shiryar da shi gare shi hidima ta gaskiya.
والثبات.
Da tabbata.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Qala inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijajin ko fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashukka alayk. To je ka.
نعم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Allah ya ce falamma qada Musa ajala, lokacin da Musa ya ƙare ajalin kiwo, an ce shekara 8 dai ko 10, wa huwa al-mazanunu bihi, shi dai aka tammata karamal ya ɗauka. Wa sara bi ahlihi, Musa sai ya tafi da matar shi bi izinin abiha, da babanta ya yarda, aka komo Misra gurin inda Fir'auna. Anasa sai Musa ya gani daga nesa min janibin ɗurin sasannin dutsen Ɗurin Sina'a nara ga hasken wuta. Qala li ahlihi, sai ya ce wa matar imkusu ku zamna huna a nan, inni anastu naran, ni na tsinkayi wuta, la'alli atikum minha bi kabarin, ko na zo muku daga can da labarin hanya. Ya zamanto Musa cikin duhun dare ya kuskurewa hanya. Auji zuwa ko in zo da bakin wuta wanda za ku gasa jikinku minan nari daga wutar, la'allakum haqiqa ku tasdaluna za ku gunguma.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Sai ta isa ake fasara. Sai Hausa ta wadata. Allah ya ce falamma ataha nudiya min shaɗi'il wadi, lokacin da ya zo gurinta aka yi kiran Musa daga sasannin jeji al'aimana na damar Musa fil buqatil mubaraka, a wani guri mai albarka inda Musa ya ji zancen Allah, mina shajara, daga wata itaciya da aka ce unab gwandar dawa ce, au ele ko horar kaya, au usajin ko gawo. Ya ce an ya Musa, kai Musa, inniya mai magana ni anallahu, ni ne Allah rabbul alamin, ubangijin talaka.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخاف إنك من الآمنين.
Allah ya ce wa analki asaka Musa, jehar da sandan nan taka da kake kiwo da ita. Falamma ra'aha tahtazu, da Musa ya jiwa da sanda sai ya gani tana motsi, ka annaha janun, kamar wani maciji ƙarami saboda gaugawarta. Ita ko alhali ta zama babban maciji, walla mudbiran, sai Musa ya juya mai ba da baya, hariban minha iya gudunta, walam yu'aqib bai dawo ba. Fanudiya aka yi kira, ya Musa aqbil taho, wala takaf ka ji tsoro, innaka minal aminin, ai kai kana daga cikin amintattu, ba maciji ba komi ma ba ya same ka.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
A lokacin da Musa ya ga aya ta farko ita ce sanda, Allah ya ce to ga aya ta biyu wadda za ka nuna wa ƙibɗawa su san ni na aike ka. Ya ce usulik yadda ka sa hannunka na dama bi ma'anar kafitahin fi jebika cikin wuyan riga, wa a karjuha huddata ta kharuj ta huto saɓanin yadda take na ƙasa ƙasa bai ra'a ga ta nan hara min ga rusu babu wani cutuwa ba albaras ba ne. A lokacin nan fa da kalaha Musa ya sa hannun a cikin wannan wuyan rigar, wa aka raja ha tari'u ya hudo tana haske ka sha'a a shamsu kamar rana ta gashar basara tana ruhul idan mai kallo. Ya ce warmum ilayka jana haka, ya ce haɗa gare ka zuwa haƙarƙarin ka min rahaba in ka hurgita, wai in ka hudo hannun in hasken yayi yawa ka ji tsoro ɗora hannun a ƙirji. Fazalika ya ce wannan wurin hannun da waccan sanda aya biyu ce, burhanani hujjoji min rabika daga Ubangijinka ila fir'auna wa mala'i ya zuwa fir'aunar jama'a shi, innahum kanu qauman fasiqina, su sun zama mutane ne fasikai marasa da'a.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
A lokacin nan kala sai Musa ya ce rabbi Allah inni qataltu minhum nafsan, ni fa na kashe musu mutum baki a sabiki dan can shekara 10, fa akafu tsoro nake an yi katalo ni kar su kashe ni maimakon shi.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردا يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Ya ce wa aki Harunu, ga dan uwana Harunu, huwa afasahu minni lisanan, ya hini daɗin magana, fa arsilhu ma'iridan, aika ni tare da shi mataimaki, ya saddiki ni in na faɗi ya ce gaskiya ne Musa, inni akafu tsoro nake an yi kazubu ni kar su karyata.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكم الغالبون.
A lokacin nan kala sai ya ce sana shuddu a ruddaka Musa, zan karwahi damtsanka, ma'ana an ƙara maka ƙoƙari, bi akika da ɗan uwanka Haruna an aika ka tare da shi, wa naj'alu lakuma sultana, Allah ya ce kuma in ba ku rinjaye, fala yasluna ilaykuma, kahure ba sa iya zuwa gurin ku da wata mugunta, bi ayatina ku tahi da ayoyin mu guda tara, antuma ku wa man taba kuma wanda ya bi ku algalibuna ku ke da rinjaye ba su kibdawa.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفتري وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah ya ce falamma ja'a Musa bi ayatina bayyana ta, lokacin da Musa da aya zo da ayoyin mu gurin kibdawa a hili, ga wurin hannu ga sanda, sun san mu'jiza ba za ta yi sai ita sun san dabo ba ya yi ba wannan. Kalu sai suka ce ma haza illa sihirun muftara, sai suka ce wannan sandar da wurin hannu ba komai ba ne, dabo ne abin kaga. Ma sami ina bi haza, ba mu ji ba wannan magana kasantatta fi aba inal awwalina, ga uwayen mu ta na farko ba mu taɓa ji an ce in an mutu za a tashi.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار.
A lokacin nan waƙala Musa, sai Musa ya ce rabi'a a alamu, Allah ne masani bi man ja'a bil huda, da wanda ya zo da daidai, min indihi daga wajen Allah, wa man takuna lahu aqibatu dar, da wanda ƙarshen gida nashi ne abin yabo aljanna, da ni da ku Allah ya sani.
إنه لا يفلح الظالمون.
Ya ce innahu al'amuran da sha'anin dai azzalimuna mushrikai la yafluhu, ba su samu rabo in kiyama ta tashi.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
A lokacin nan waƙala fir'auna, sai fir'auna ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku wannan jama'a, ya ce ma alimta lakum min ilahin gairi, duk wannan abin da Musa yake ni fa ban san ba wani Allah sai ni, in ji fir'auna. Ya ce fa auqir ya hamana ala din, ya ce kai galadima na hamana ga samun laka faɗi bikili al ajr, ku ga samun laka a yi burgi a bashi wuta, faja alli Sarhan gida mun soro mai tsawo, la'alli adaliyu ila ilahi Musa, an hau in leƙa in ga Allah nan da Musa yake cewa ya aiko shi, wa inni la azunnuhu min al-kazibin, tamata nake zancen nan wani Musa ba haka ba ne.
واستكبر هو وجنوده في الأرض.
Ku duba kissar soran ko? Eh mana.
Na'am.
In ka ce.
Na'am.
Ko mu yi gaba harkar duk.
قيل إنه اتخذ الأجر.
An ce ya riƙi ajur.
نعم، وبنى به.
Ya yi gini da lakashi.
وهو الذي علم صنعته لهامان.
Shi ne ya koyar da ginin yadda ake ginin simintin ga Hamana.
نعم، ولما أمر وزيره هامان ببناء الصرح.
Lokacin da aka ce wazirin Fir'auna ya gina soran da za a leƙa a ga Allah.
جمع هامان العمال والفئلة.
Sai Hamana ya tattara ƙwararrun magina da laiburori.
حتى اجتمع عنده 50,000 بناء.
Sai da aka samu migini migini ƙwararre 50,000, 50,000.
نعم، والأتباع والأتباع.
Banda 'yan dako, banda 'yan biya, banda 'yan taimako.
نعم، فطبخ الآجر والجبس.
Aka gasa siminti, aka gasa ƙasa.
نعم، ونشر الخشب.
Aka watsa icce, aka yanka katako wanda za a zuba a yi zubi.
نعم، وسبك المسامير.
Yauwa, kuma aka ƙera ƙusoshi waɗanda za a buga katako ya riƙe ɗan uwan shi, siminti ya shiga tsakanin.
نعم، فبنوه ورفعوه.
Suka yi gini na kirki, suka ɗaga shi sama.
حتى ارتفع ارتفاعا.
Sai da ya yi sama sama.
لم يبلغه بناء أحد من الخلق.
Ginin wani daga cikin halitta bai taɓa ba tsawon gini irin wannan.
فلما فرغوا.
Lokacin da suka ƙare,
ارتقى فرعون فوق.
Sai Fir'auna ya hau can sama.
نعم، وأمر بنشابة.
Ya ce a samo mishi kibiya.
فضربها بنحو السماء.
Ya harba ta wajen sama.
نعم، فردت إليه.
Sai aka maido mishi ita.
وهي ملطخة دما.
Ga jini nan a jikinta.
فقال.
Sai ya ce, Na kashe shi.
قد قتلت إله موسى. وكان فرعون يصعد هذا الصرح راكبا.
Ya ce shi kwa Fir'auna wannan sauran a doki yake hawan shi, an mishi ma Eh, a bisa wani doki bursin.
برازين. نعم، فبعث الله جبريل عليه السلام.
Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril.
عند غروب الشمس.
Rana ta kusa waɗuwa.
فضربه بجناحه.
Ya bugi sauran da huhuke.
فقطعه ثلاث قطع.
Ya cira shi uku.
نعم، قطعة وقعت على عسكر فرعون.
Ɗaya ya faɗa cikin rundunar sojoji duk ya kashe.
نعم، فقتلت منهم ألف ألف.
Aka kashe dubu dubu a cikin sojojin shi.
نعم، وقطعة وقعت في البحر.
Rabi kuma ya faɗa kogi.
نعم، وقطعة وقعت في المغرب.
Ɗaya kuma ya faɗa yammacin duniya.
ولم يبقى أحد عمل في الصرح عملا إلا هلك.
Dukkan wanda ya miƙa birgi ko ɗaya ne sai da ya mutu ran nan. Yau wa yake ja da Allah? Eh mana, lamarin Allah ai sai shi. Eh, ko in dai ka taimaka ko yaya, ha samu wani ɓungu ya je har gidanku. Ƙwarai. Me ka ce? To.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah ya ce wastakbara Fir'auna ya yi girman kai, huwa wa junuduhu fil ard, shi da rundunar shi cikin ƙasa, bi gairi haqqi, ba da gaskiya ba, wazannu sun yi zato, annahum ilaina, su gare mu, la yarji'una, ba za su komo ba.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce fa akadnahu, muka kama Fir'auna, wa junuduhu, da rundunar shi, fa nabaznahu, muka jefa su fil yammi, cikin kogin Manda, shine teku. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, duba kakane ƙarshen azalimai, ai ƙarshen su halaka.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Allah ya ce waja'alnahum, mun sanya su a duniya a'immatan, su ne shugabanni na kahurci, yad'una, suna kiran mutane, ilan nar, ya zuwa wuta da maganar shirka, wa yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, Allah ya ce la yunsaruna, babu ana taimaka masa a hana a musu azaba.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah ya ce wa atba'anahum, mun bi bayan su, fi hazihi duniya, a wannan duniya, da la'anatan, da anta, wa yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, hum, su Fir'auna da mutanen shi, minal maqbuhina, suna daga cikin abun munanawa, almubuidina, abun nisa sa'anar rahama, daga jin kai.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, a hakika Allah ya ce mu ne muka bai Annabi Musa littafi, ita ce at-Taura, min ba'da ma ahlaka dal qurunal ula, bayan mun halaka jama'un mutanen harko kamar mutanen Nuhu da Adawa, mutanen annabi da Samudawa. Allah ya ce basaira linnas, Allah ya ce dan in ba da lura ga mutane, wa hudan, ya zamanto shirye daga bata ga wanda ya aiki, wa rahama, ya zamanto jin kai ga wanda ya imani, la'allahum, ko su mutane, ya tazakkaru da za su galgadu.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Allah ya komo ga Annabi Muhammadu ya tabbatar da risala, ya ce ni na aiko ka, kar ka yi shakka. Wa ma kunta, baka zamanto ba, bi janibil garbi, a sasannin yamma na dutse inda Musa ya zance da Allah, balantana ka sani ka waɗi. Iz na lokacin da muka yi wahayin al'amra, sha'anin risala, zuwa Fir'auna, ila Musa, ga Musa. Wa ma kunta min shahidin, ya ce baka zamanto ba daga cikin zaikakili zalika, daga wannan, fata alamahu, ka sani, fata kubir bihi, ka ba da labari. Wa inna ma allamtahu, ka sanar shi ne, ka san shi ne, Min ilami, daga sanarwa ta, bi wahayi da aikawa ta Jibril ilaika gare ka, bi kabarihi da labarin shi.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Allah ya ce walakin na amma mu an sha'ana mun fara ƙurunan wata jama'a bayan Musa, fata ɗaula alaihim al'umur, kwanukan rayuwa ta musu tsawo, suka mance alƙawali, ilimi ya goge, wahayi ya yanke. Faji ina bika rasulan, sai muka zo da kai ai ma'aiki, wa auhana ilaika, muka yi maka wahayin labarin Musa annabi Muhammadu. Saboda haka kenan kai annabi ne. Wa ma kunta sawiyan, baka zamanto zaunan ne dan gari ba, fi ahli Madayana, cikin mutanen birnin Madayana inda Annabi Shu'aibu yake, tattalu alaihim ayatina, kana karantawa mutanen Makka ayoyinmu da labarin annabawa na baya. Walakin na kunna, amma mun zamanto mu ne mursalina, masu aika maka labarin baki ɗaya.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa ma kunta bi janibi dur, ai ba a sasannin dutsen ba kake a laɓe, izna dai na lokacin da muka ce ya Musa inniya ana Allahu la ilaha illa ana. Walakin amma mun aiko maka wannan ne rahmatan min rabbika, jin kai daga Allah, litunzira qauman, dan ka gargaɗi mutanen Qurayshawa, ma atihim min nazirin, mai gargaɗi bai zo musu bibin qablika, gabanin ka, su ne mutanen Makka, la'allahum, haqiqa su, ya tazakkaru, da za su gargaɗi.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce walaula ba dan ba an tasibahum musiba, kar uquba ta same su, bima qaddamat aydihim, da abin da hannunsu ya gabata na kahurci, fa yaqulu, sai kahurai su ce rabbana, Allah, laula, mi ya hana, arsalta ilaina rasulaka, aiko mana manzo, fa nattabi ayatika, mu bi ayoyin da ka aiko da su, wa nakuna, mu zamanto minal mu'minin, daga cikin masu imani.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا ساحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
ولا حول ولا Allah ya ce falamma ja'ahum al lokacin da gaskiya ta zo wa mutanen Makka daga hannun Annabi Muhammadu, min indina, daga mu, qalu, sai kahurai suka ce laula, me ya hana, utiya mislama utiya Musa, a baiwa Muhammadu mu'jiza irin wanda aka bai Musa ta aya da wurin hannu da sanda da waninsu, a bashi kuma littafi baki ɗaya a rubuce. Allah ya ce a walam ya kafiru ya utiya Musa min qabl, ya ce ba a yi kahurci ba ne da abin da aka bai Musa kan a zo da Alqur'ani. Qalu, sai kibdawa suka ce Musa da Haruna sahirani, yan dabo ne guda biyu, tazahara, suka taimaki juna suna so su ƙwace gari. Qalu, suka ce inna bi kullin, mu da kowanne da Musa da Haruna, suka ce kafiruna, mun kahurta, ba mu yarda ba.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
An ce ku gane, mutanen Makka suka ce shi Muhammadin Allah ya aiko shi, ina sanda shi, ina hurin hannun shi? Ai Musa ya zo da hurin hannu, ya zo da sanda, shi ko ina shi? Allah ya ce to dan aiko hurin hannu da sanda, kibda sun yi imani? Ba su yi ba. Ya kuma ina amfaninsu? Imani dama a hannun Allah yake, shi yake baiwa mutum imani in ya so, kuma ya bai mutum man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Yace ai da bai Musa hurin hannu, na bashi sanda, ayoyi guda tara na bashi. Amma kuna jeho mutanen kibdawa tabbatattun masu imani mutum uku. Allah duka yayi hushi ya sa su a ruwa ya shahe. Kenan mu'ujiza ba ta shirya da mutum sai Allah. Yawwa, mu'ujiza ko me za a nuna ka yanzu? Ai Qur'ani sata ake mana Musa Qur'ani. Kafirai sai barayin wasu su yi kwance masu sun yi hujin kwancin hankali. Ya da ka sa polisai su riƙa anket gara ka sa Qur'ani. Ka gani ba su tsoro. Eh, to in an ce babu imani, ai babu wani shirye.
Ca suke ma ya
Wanda bai da imani bai tsoron komai. Yawwa, Allah ya shirye da mu.
Wallahi da an sa Ƙur'ani ca suke mai abin ya sani.
Eh. Eh, in ka sa Qur'ani ka bar musu, hankali ya kwanta. Su da man a ciye suke. Qul fatu bi kitabin inda la huwa ahada minhuma. Allah ya ce kul annabi ga yawa masu wannan makana Qurayshawa yan in eh Qurayshawa yan Makka, fatu bi kitabin min inda la huwa ahada minhuma, Zo min da littafi daga wurin Allah wanda ya yi attaura, ya yi alqur'ani. Annabi ya ce attabi'uhu, ni ma na bi, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya, fi qaulikum, ga wadarku. Fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba kiran da ka musu nazawa da wani littafi wanda ya yi qur'ani da attaura, ya ce fa alaman na ma ka sani annabi, yattabi'una ahwa'ahum, san ransu ne suke bi kawai. Wa man rallu, wani ne mafi bata, mimman ittaba hawahu, daga wanda ya bi san ran shi, bi gairi hudan, ba tare da wani shiri ba, min Allah, daga Allah. Inna la, ku tabbata Allah, la yahdil qaumaz zalimin, bai shirye da mutane a zalimai. An kare? To, mun kare kissa. Ba mai kuzari. To, awa annabi salati.
Malam, akwai wata ta yi tambaya amma ya kamata ta sami ku.
Yo, ai sai a gaya mun in na sani.
A'a, ya ce ta kamata
Eh?
Tambayar ya kamata Ta iske ku a gida.
ta same ka a gida. Ka tarra ta.
Yau faɗi min ita in ji. Yawa, awa annabi salati. Me ta ce? Wannan in ta gaza faɗi ai a gidan ma ba za a iya ba faɗi.
Cewa ta yi wato tana tare da wani aljani ne kuma ya hana ta zama da mijinta.
Yau na ai warihi ne ana yi dama. Wata mace ce wai tana tare da aljani, aljani kuma ya hana ta zama da mijinta. To wannan labari ta bamu.
Ƙarshe yau.
To kuma sai tambaya muke jira.
A ƙarshe ta ce wai an mata ruƙiyya.
Eh. To.
Kuma amma ba su rabu ba da ita.
To.
Mijin kenan ya ce bai san.
Aljanin ya ce mijin bai ya saki, aljanin bai ya saki.
A'a.
Eh.
Mijin da ya ce bai so.
Bai ya san matar.
Eh.
Eh, kuma me take tambaya ta ne?
A nan Abin da za ta yi ta rabu da
Labari ne har yanzu. Abin da za ta yi ta rabu da aljani a nan ya yiwu? Yawwa. Eh mana, ai sai an je an yi tambaya, an ba a hankali, a yi listahara a ga in ya yiwu, in ba ya yiwu ba a rabu da su da shi da matar shi. Yawa, awa annabi salati sha.
Gabas ɗin nan ma ga kamar sun ce suna so a dinga maimaita tambaya.
To.
Lokaci amsa su.
Kuna ji suna masu saurare suna bukatar in an yi tambaya a rika ta samu su, saboda ba su ganewa sosai wata tambayar da ake. Awa annabi salati 11, a yi ƙulhuwallahu uku ga uwaye da malumma, Allah ya musu gafara. A wa ƙasa kursiyu, Allah ba mu zama lahiya, Allah ba mu ruwan sama, Allah ba mu ruwan sha, Allah ba mu haɗin kai. Allah, Allah, Allah ka shirye mu baki ɗaya. Abin da ka san shine gaskiya ka ɗora mu akan shi, abin kwa da ka san ƙarya ne ka nisa samu daga shi. Allah kai ka san sunna, kai ka san masu bin sunna, ka haɗa mu da su. A yi alhamdu guda guda. Fatiha. Ina bar alhamdu uku uku. A yi alhamdu ɗaya ɗaya. Wata uwata tana bar addu'a ga ɗiyarta, mijinta ya bata alƙawali, Allah sa ya cika mata, kale sa.
Yana bara.
Akwai wani ya yi accident, iya bar da addu'a, Allah ba shi lahiya.
Yana bara fatiha da shi da iyalin Malam Bashir wanda yake gidan ka kwanan nan.
Malam Bashir.
Eh, na aiki.
To, Malam Bashir yana bar da addu'a. Bakka nan an wa damana sai dai amma addu'a ka yi armi. Yawwa, to kai me kace?
Ayo, arma.
Eh? To, ayi alhamdu ɗaya ɗaya an ɗauke injin ɗan wata tsohuwa. Allah ya maido mishi ko ya bashi wanda ya hishi. Yawwa. Allah ba abin da ya gagare shi.
Akwai
Eh, ku rika adana injin ku.
Akwai Alhaji Mutari.
Eh, eh?
Wata tsohuwa ce ba ta iya azumi ko ba raba ta ba azumi.
Ai shi azumi akan wanda zai iya yake, wanda ba zai iya ba ya ba da mudannabi, wanda kuma bai da ikon da zai ba da mudannabin kuma sai ya jira har Allah ya bashi. Eh.
To yanzu ga
Ba a cewa sai an yi dole, babu.
Na.
To, a yi alhamdu ɗaiɗai. Wani yana barar addu'a. Mu wa ma'aikatan mu alhamdu ɗaiɗai, mu wa 'yan kasuwar mu alhamdu ɗaiɗai, mu wa almajiran mu alhamdu ɗaiɗai, mu wa 'yan lakwal alhamdu ɗaiɗai, wanda ba su da lahiya a musu alhamdu ɗaiɗai, Allah ba mu lahiya. Alhamdu. 'Yan kabu kabu suna barar addu'a, Allah ba su kuɗi, Allah kwaɓe musu tsautsayi, kuma ku riƙa bi a hankali, kuma a rika sadaka da sahe kullum. Eh.
Ga kamala tsohuwa mai
Allah ba malaman nan.
Eh?
Allah ba malaman nan lafiya.
Yawa. Alhaji Sani wanda ya ji ciwon nan.
Alhaji Sani a mishi addu'a, Allah ba shi lahiya. Inji ya kaɗe shi, Alhaji Sani hori. Eh, na daɗin sarki, kullum da shi muke karatu. Inji ya kaɗe shi, a mishi addu'a, Allah ba shi lafiya.
Sa tsohuwa mai sosai da Alhaji Musa sai a
A yi alhamdu ɗaiɗai, almajirai suna bar da addu'a, 'yan lakwal suna bar da addu'a, zawaru suna bar da addu'a, masu neman arme 'yan mata da zawaru suna neman arme, Allah ba su, samari kuma Allah ba su kuɗi.
Na yin arman ba.
Fatiha. Yau arme aka yi ba kuɗi ma rabuwa za a yi.